An mana nau'i na ruwa da kaza da kaza, yana nufin cewa wanda ya ɗauka cewa nau'in nan shi ke samar da kansa, shine annan nau'a huwa mujidu, cewa shi wannan nau'in shi ke samarwa ba Allah ba. An fahimta? Inda walfa'ilu, shi ko mai aikin, almuhdisu, wanda yake haifar da lil matsari, wannan ruwan saman, sara kafiran, wanda yake wannan aikin kenan, yake faɗin cewa idan ka ga ruwa kaza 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 ne, to ya zama kafiri gare ni, murtaddan, yayi ridda, bila shakkin, babu shakka. Kamar misali da zan baku wanda za ku gane physically shine kamar mutanen da suke, wani wata ne aka fi ruwa a shekara? August ko? Sai a ce August, da an ga ruwa sai a ce a kaga August, ko kuma da an ji ruwa yawa, ko da ba August ba, sai a ce kallon ruwa kamar August. To kaga duk wanda ya ɗauka cewa August iki ke samar da ruwa, ya yi ridda, ya kafirce ba Allah. Domin wani lokaci akan zo August ɗin ma kaga ba ruwan sosai, sai an fita kaga ruwan kaman da bakin kwarya. Amma tare da haka dai an camfici August a wannan ruwa cikin wannan wata ta August. Watan nawa kenan? Watan 8. Sai mutane su ta faman cewa ai in ka ga ruwa mai yawa to watan August ne. Wannan kan kafirci ne. Sai dai malamai suka ce wa in qala muridu annahu alamatu nuzulil matar, in ko mutum ya faɗa ya ce alama ce ta saukowar ruwa, wa yanzilul matar indahu inda hazihil alama. Amma idan mutum ya ɗauka cewa alama ce idan an ga kaza ruwa zai zo ko za a yi ruwa mai yawa, an gane? Idan mutum ya ɗauka a matsa imaninsa alama ce, ba wai ita alama ce ke samarwa ba, amma alama ne na kaza. Kamar yadda idan ka ga hadari a gabas, alama ce da yake nuna za a yi ruwa. Ko in ka ga hadari ya tara a gabas ya dinɗe, to da wuya ba a yi ruwa ranan ba. Ko kuma idan ka ga an tsananin zafi, kowa yana kuka wayo zafi, da wuya an ba a yi ruwa ranan ba. Idan mutum ya yi wannan, malam sai ya ce wa nuzuluhu bi fi'ilillahi, ya yadda cewa kuma wa yanzul matsaru inda hazihi alama, mutane suka yi imanin cewa ruwa na sauka idan an ga wayannan alamun. Wa nuzuluhu bi fi'ilillahi, amma mutane sun yadda saukar ruwan saman fa da aikin Allah ne. Khalaqahu lam yakfur. To wannan duk wanda ya halicci ruwan kin, duk wanda yayi wannan tunanin to bai kafirta ba. Duk wanda ya ɗauka haka bai kafirta ba, saboda ya faɗa alama ce daga cikin alamar wa? Alamar samuwar ruwan. An gane? Sai ce waqtalafu fi karahatihi, sai dai an yi saɓani kan karhancin hakan. An fahimta? Wal mukhtaru annahu makruhun li'annahu min alfazil kuffar. Sai dai wasu sun ce makaruhi ne saboda yana daga cikin lafuzan wa? Lafuzan kafirai. Kafirai ne suke wannan, sai makafo daga bakin dan su ne ke cewa a watan August an fi ruwa. An fahimta? Sai ce wa haza zahirul hadisi, wannan shine zahirin wannan hadisi. Me yake so ya nuna mana wannan hadisi? Yana so ya nuna mana tauhidi tsantsa ne, kar mutane su rabu da Allah, su kama wani abin da ba Allah ba. An fahimta? Shi yasa duk wani abin da zai isar da mutane zuwa ga shirka, annabi sai ya biya daddake abin, ya daddake bakin, ya yi hancin tufka, saboda kar al'ummarsa su fada cikin kuskuren da al'ummomin baya suka fada. Misalai da yawa akan haka cikin rayuwar annabi la tu'addu wa la tuhsa. Lokacin da ɗan annabi Muhammad sallallahu alaihi ya rasu, mai suna Ibrahim, an gane, ya yi rashin lafiya sosai, sannan Allah sai ya karɓi ransa. A daidai wannan lokacin sai rana ta yi kusufi, ta kisfe. Kun san kusufin rana shine ake kira menene? Dare biyu ko? To ranar sai aka yi kusufi. Sai annabi yake zaune sai ce musu, me kuke faɗa idan a wannan kafin wannan ne shi na ranar da Ibrahim ya rasu, da rana ta yi kusufi, kowa sai ya zauna, sai aka yi jigum, aka yi kowa yana ta kallon gari. Annabi sai ya fito ya ce, kai, ku saurara, kar fa ku tsammanin cewa rana ta kisfe ne saboda mutuwan ɗana. Annabi ya ce ba saboda mutuwan ɗana ba ne wannan, Allah yana yi ne saboda ya tsoratar da ku azabansa. Me annabi yake nuna nan? Saboda kar mutane suwa Su camfa abin. Saboda kafin haka ya taɓa ganin abin da irin me kuke gani ɗin nan ya wulƙeta ta sama. Me sunan shi? Tauraruwan mashi ake ce mishi? Eh?
Malam, ba mai faɗo wannan ba.
Wanda za a gan shi cikin dare haka fif ya wuce. Tauraruwa mai wutsiya. Ita tauraruwa mai wutsiya. Annabi da ya ga ta wuce haka sai ya ce mai sahabbai, lokacin suna musulunci bai yi ƙarfi, yake ce, me kuke faɗa in kun ga wannan? Ya ce in mun ga haka to muna tsammanin ranan ko dai wani mai babban mutum zai mutu ko kuma za a haifi wani babban mutum. Sai annabi ya ce ba haka ba ne. Duka sai ya musuwa, sai ya mahancin tafka saboda kar al'ummanta su yi imani da wani abu ba Allah ba. Domin yanzu ko abu rasuwan ɗansa Ibrahim da ba din ya yi mahancin tafka ba, to za a ɗauka har ila yau mina haza za ce to rana ta yi kusufi ranan da ɗan annabi ya rasu. To duk ran da rana ta yi kusufi ranan da wani ya rasu a ranan sai kaga an yi wannan camfin. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? To yana daga cikin abin da annabi ya kore. To in ka lura duk da annabi ya yi wannan mahancin tufka, za ga 'yan bid'a suna ƙoƙarin samo da irin wa'annan abubuwa cikin ƙarƙashin da'awarsu. Shine idan aka ce wani shehi ya mutu ko wani, sai a ji a duba sama a game kowa sai ta duba sama, sai a ga me ke faruwa a sama. Ba zan manta ba, an taɓa wani shehi da ya rasu a garin nan, ba zai na faɗi sunan shi ba. Da aka je aka yi jana'iza aka dawo, sai wasu suka ɗauko hoton sama suka ce kun ga ala sunan Allah gashi a sama daidai lokacin da ake binne shehi ne, sunan Allah a sama. Aka ce la ilaha illallah, shehi ya rawauta, ya rawauta. Ka gani a lokacin mutane sun yi imani da abin, suka ɗauka suka ce gashi. Ya za nuna ce wane menene wannan kake gani? Sai ce wallahi kamar suna Allah, suna Allah ne, suna Allah ne, saboda kaza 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 kaza. Kaga yanzu suna so su yi wasa da hankalin mutane. Kuma shedan ma yana iya yin haka domin wa ya rikita imanin mutane. Ya ga dama ya bayyana da sunan Allah a sama, saboda in yana so ya hallaka mutane yana da dabaru kala kala. Kaga daga nan za a saki nassin Alkur'ani da sunnar Annabi a koma ana camfe camfe. To tuntuni sai Annabi ya dinga yin ma abubuwan tufka, yana abubuwa domin kar mutane su hallaka su yi imani da wani abu da ba Allah ba. To amma duk da haka annabi ya wannan, duk da haka mutane suna fadawa cikin wa? Cikin musiba makamancin wannan. To saboda haka yana da kyau mutane su wato ainihin samu taufiki da yadda da Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'amuransu. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Wa qawluhu, da inda ya ce fi asari sama'in, as-sama'u huna al-matar.